Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jami'in ɗan sanda, wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mama take cewa Allah sarki Samra, ashe ba rabon a yi da ita ba ne. Allah ya bata miji na gari. Wata muguwar dariya ce ta zo wa Hisham tunawa da fasalin Samar da ya yi a ran shi ya ce, "O, to a ƙara gaba dai, da yanzu an shaƙa min wannan zarɓin ko in yi yaya da ita oho." Yawwa mamma, ni zan wuce wajen aiki sai na dawo. To Shalele, a dawo lafiya, Allah ya tsare ya ba da sa'a. Amin ya Allah mamma. Daga haka ya sa kai ya bar gidan. Tare gidan su Safiya ya fara zuwa, alhamdulillah yanzu ta ji sauƙi sosai. Sai dai duk yanayinta ya sauya abin tausayi. Kullum za ka ganta shiru-shiru tana tunani, sam ba ta walwala. Magana ma sai ta wuni bata ce ƙala ba. Sai ya zama dole. Abin yana damun iyayenta sosai, sai dai babu yadda suka iya sai addu'a da suke mata a kullum. Gashi makarantar ma an yi an yi ta koma ko za ta rage wannan damuwa, amma ta ƙi. Da an yi magana ma sai ta fara yi musu kuka. Wannan ya sa mahaifinta ya nemi taimakon Hisham akan ya yi masa magana ko za a dace ta yarda da maganar shi, ganin yadda take bin duk abin da ya ce mata. Ban so. Zaune suke a falon Abba yana jiran shigowar shi, haka nan kurum yake jin gaban shi yana faɗuwa, yayin da kuzarin shi da ƙwarin gwiwar shi yake raguwa. Sam bai bi ta kan kayan motsa bakin da aka ajiye mishi ba, zuciyar shi ta yi nisa wajen tunanin yadda mahaifinta zai karɓe shi. Sam a da bai ɗauki maganarta da wani muhimmanci ba, sai ma ganin da yake duk cikin son ta ɓata mishi rai ne. Amma me yasa yanzu yake jin fargabar abin da ya ji daga bakinta? Ba abin da Abba ya tsana kamar kalma ɗaya, police. Wannan kalmar ce ke caccakar zuciyar shi da sa shi fargaba. Sai dai in ya tuna addu'o'in mamma a kan shi sai ya ji tabbas shi ne da nasara. Yana haka ya tsinkayi sallamar abban su zai cikin kamilalliyar muryar shi mai cike da nutsuwa da tarin daddako. Da sauri Hisham ya miƙe tsaye cikin girmamawa ya amsa sallamar, sannan ya durƙusa har ƙasa ya gaisar da Abba. Cikin fara'a Abban ya kamo hannun shi ya tayar da shi zaune kafin ya kamo hannun shi. Suka yi musabaha yayin da yake amsa mishi gaisuwar shi. Sannan ya zauna a kan kujera inda Hisham ya zauna a kan kafet ɗin da ke malale a wajen. A'a Hisham, hau kujera ka zauna mana. Cikin yin ƙasa da kai ya ce, a'a Abba, nan ma ya isa ai. Nan suka sake gaisawa kafin Hisham ya shiru yana jiran ya ji ta inda Abban zai fara. To alhamdulillah. Na ji daɗin ganin ka a matsayin wanda yake son auren ‘yata, saboda a kallo ɗaya na ji na gamsu da yanayin nutsuwarka da kuma tarbiyyarka, amma duk da hakan ina son sanin waye kai, asalinka da kuma aikinka. In ya so daga baya ni sai na ƙarasa bincike a kanka kamar yadda addini ya koyar. Don haka ina sauraron ka. Jinjina kanshi Hisham ya ce, haka ne Abba, kuma hakan da kai shine daidai. Ni asalin ɗan Sokoto ne, aiki ne ya kawo mahaifina wannan garin na Lagos. Nan dai ya faɗa mishi ɗan taƙaitaccen tarihin shi da kuma matsayin aikin shi. Cike da mamaki Abban yake kallon shi ya ce, kana nufin kai ɗan wajen ASP Abdulrahman ne? Ikon Allah. Girman ɗan mutum ba wuya. Haƙiƙa na san mahaifinka sosai, mun yi zama na mutunci da shi, sai dai kai ban san ka ba gaskiya, sai dai ta dalilin wannan aikin naka ina jin sunanka sosai. To amma wani hanzari ba gudu ba Hisham. A haƙiƙanin gaskiya ni bana ra'ayin irin wannan aikin naka saboda wani dalili nawa tun fil azal a da. Gaskiya ba ƙaramin biyayya nake ma ma'aikatan 'yan sanda ba saboda mummunan halin da suka sanya ni ba da haƙƙina. Suka sanya ni ba da haƙƙina ba saboda zalunci da rashin gaskiya. To ta dalilin mahaifinka na fara fahimtar tabbas ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Mahaifinka ya yi min halaccin da ba zan manta da shi ba har ƙarshen rayuwata. Ya bauta ma ƙasar shi da jikin shi da aljihun shi da kuma aikin shi. Wanda a wannan lokacin samun irinsu yana da wuya sosai, amma sai ga shi duk abin da ya yi wa ƙasar shi bai hana wasu daga cikin azzaluman 'yan ƙasar haɗa kai wajen ganin bayan shi ba. Kuma ƙiri-ƙiri hukumar ta kasa ɗaukar wani mataki a kai har sai da kai da ya Har sai kai da ya haifa ka jajirce ka ƙwato mishi haƙƙin shi ta hanyar gurfanar da waɗanda suka aika mishi haka a gaban kotu. Wannan abin shi ya ƙara mini tsantsar tsanar da na yi wa aikin 'yan sanda. Cikin ikon Allah kai kuma sai gashi ka zo har ka zarta mahaifinka a yadda kake yin aikinka cikin gaskiya da amana. Na san ba za ka rasa magauta ba, musamman ma da ko manyan ƙasar nan ba ka ƙyale su ba. Wannan ya sa nake ganin ba zan iya baka auren 'yata ba Hisham, saboda haɗarin da ke tattare da wannan aikin naka. Za ka iya ba da tsaro ga ƙasarka amma ba za ka iya ba da tsaro ga iyalanka ba. Idanun maƙiyanka za su tashi daga kanka ne su barbazu a kan ahalinka Hisham. Tabbas zan so haɗa iri da kai, don kai ɗin zinare ne, amma ni hakan ba zai samu ba sai in za ka ajiye aikinka na ɗan sanda. Tun da ya fara magana zufa ke keto Hisham ta ko'ina, abu biyu suka taru suka yi wa zuciyar shi rubdugu. Na farko tuno mishi gwagwarmayar da mahaifin shi ya da irin zaluncin da aka yi mishi. Na biyu kuma zancen da yake ta nanata mishi akan baya son aikin shi. Maganar shi ta ƙarshe ce ta sanya zuciyar shi bugawa, tabbas yana son Laurat amma zai haƙura da ita. Dan a duniya ba abin da yake so sama da aikin shi, ba zai taɓa ja baya ba saboda maƙiya ba. Kamar yadda mahaifin shi ya jajirce, to tabbas shi ma ko da zai rasa ransa ba zai taɓa ja baya ba sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Kuma ba zai ɗaga ma duk wani azzalumi ƙafa ba. Ko shi waye, wannan alƙawari ne. A hankali ya ɗago kanshi ya kalli Abban ya ce, Abba, na ji dukkan bayaninka. Duk da ban san dalilinka na ƙin 'yan sanda ba, amma ina so ka sani Abba. Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, tabbas a ko'ina za ka samu nagari kamar yadda za ka samu bara gurbi a ciki. Idan har muka ce za mu rinƙa tsoron abin da zai faru da mu ko iyalanmu, to har yaushe ƙasar tamu za ta gyaru ne bayan a kullum muna barin ta a hannun azzalumai ne? Dole ne mu tashi tsaye mu cire tsoro mu fuskanci kowane irin azzalumi. Allah yana bayan mai gaskiya kuma shi zai ba mu nasara a kansu. Ta hakan ne za mu samu waɗansu masu kishin ƙasa su zaburo don su yi koyi da mu su ma, wanda ta hakan ne za mu taru mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya mu yaƙi duk wani azzalumin da ke cikin ƙasarmu ko waye shi. Amma nuna tsoronmu shi yake dakushe mu a kowane lokaci. Azzalumai suna nasara a kanmu bayan kuma ba wanda ya isa ya yi maka abin da Allah bai yi maka ba. Don haka Abba, ina son aikina sosai, ba zan iya barin aikina ba ko da kuwa zan rasa wadda za ta aure ni. Idan maganata ta ɓata maka, ka yi haƙuri Abba. Wani gauron numfashi Abba ya sauke ya ce, haka ne Hisham, kana da gaskiya kuma tabbas samun irinka a ƙasarmu abin alfaharinmu ne. Na ji na gamsu da kai, zan baka auren yarinyata insha Allahu. Ka je ka turo min magabatanka mu tsayar da magana, sannan ba za a ɗauki lokaci ba insha Allah, ina son a haɗa aurenta da na ƙanwarta Zainab. Wata madarar farin ciki ce ta fara kwaranya a cikin zuciyar Hisham. Sam ya kasa rufe bakin shi sai godiya yake zuba ma Abba. Kamun su yi sallama ya tafi yana jin kowace ƙofa ta jikin shi iskar rahama na shigar shi. Duk da ya so ya sake ganin tauraruwar tashi, amma kuma kunyar Abba da ɗokin son kai ma Mamma labari ya hana shi. Bayan kwana biyu iyayen Hisham suka zo gidan su Laurat, inda yayin Abba su biyu suka karɓi kuɗin aurensu tare da sanya rana wata 3 masu zuwa. Sun ga karramawa sosai daga ahalin na Abba, inda suka rabu cikin mutunci ana yabon juna. Kamar a mafarki haka Laurat take jin zancen. Lallai ta ƙara girmama girman Ubangiji, abu kamar wasa yana nema ya zama gaskiya. Sam bata kawo kanta auren da zai yi da Hisham ba saboda tsanar da Abba ya yi wa duk wani ɗan sanda, sai ga shi cikin sauƙi Hisham ya shawo kanshi. Haka yanzu ko za ta kwashe da wannan ɗan rainin hankalin oho. Ta ɓangaren Zee da Momi kuwa kamar za su yi mai don murna, don dukkaninsu ba sa son Zee ta yi aure ta bar yayarta a gida sai dole. Yanzu kuwa kamar an yi musu albishir da gidan aljanna. Ɓangaren Mamma ma hakan ne, yau kamar za ta taka kan jariri tsabar murnar da take ciki. Ita so ta yi ma a rage lokaci, a ganin ta wata 3 yayi yawa. Hisham ya ce, kai Mamma, kamar gobe ne fa a wajen Ubangiji. Kuma ina da aiki sosai gabana, ina son na fara gyaran gida sannan zan gina miki naki ɓangaren a ciki. Don ba zan iya barin ki a nan ba gaskiya. Musamman da muke da nisa sosai da wannan unguwar. A'a Hisham, ni ba zan bi ka ba, na fi son nan da na saba gaskiya. Ai kuwa ba zan bar ki a nan ba Mamma.
Don haka kawai ki fara shirin tafiya. Daga haka ya tashi ya shigewar shi ɗakin shi. Hello sir. Eh sir, komai na tafiya kamar yadda ka ce, duk wani motsin shi akan idona yake. Yanzu haka ma yana neman aure ne har an tsayar da ranar nan da wata 3. Good big boy, aikinka yana kyau kuma tabbas an kai wajen da nake son a kai. Yanzu abin da nake so da kai shine ka ci gaba da aikinka. Ni zan yi tafiya ne wajen ƙasashe 5 akan wasu business, nan da wata 2 zan dawo. A lokacin ne zan aiwatar da ƙudurina a kan shi, zan ga ta yadda zai yi auren ai. Ok oga, an gama. Oga, ina buƙatar na sigari fa, ba kuɗi a hannuna. Kwana nawa da na baku 10 million ne. Kaga ba na son shashanci, ka ji ko? Kuma ya maganar wancan aikin da na sa ku na Alhaji Kabiru, fatan dai komai yana tafiya yadda ya kamata. Komai normal oga, yanzu haka yarinyar shi tana hannunmu, sai mun gama razana shi sannan za mu fara magana da shi. Good, aikinku yana kyau, yanzu ina son duk wata kadara da kuka san Alhaji Kabiru ya mallaka, ina son ɗaya bayan ɗaya ku fara banka musu wuta. Sannan komai za ku yi, ku yi cikin taku, sam kar ku yarda a samu wata shaida da za ta sa a gane sa wutar aka yi, za ku ga alert. Ok sir, an gama. Daga haka suka kashe wayar. Sannan a hankali soyayya mai ƙarfi da shaƙuwa suka ƙullu tsakanin Hisham da Laurat. Sosai suke zuba love kamar ba gobe, ga tsantsar kulawa da suke da junansu. Duk da hakan ba su daina faɗan da suke yi ba, don duk lokacin da suka haɗu to sai sun raba hali, da alama dai haka nasu salon soyayyar yake. Bayan wata 2 da sati 2, sosai ɓangarorin biyu suke shirye-shiryen bikin 'ya'yansu. Baffan Hisham ya zo daga Sokoto, yayan abban shi da matar shi da kuma yayan shi. Sai Inna Asabe ita ma tuni ta zo, sai faman shirye-shirye suke. Haka ma ɓangaren su Laurat, 'yan uwansu na nesa tuni sun fara zuwa saboda gaba ɗaya kwana 10 ne suka rage a ɗaura aure. A ɓangaren Alhaji Saminu kuwa tuni ya gama shirya duk wani shirin da zai yi a wannan karan, don ya ci alwashin ba zai taɓa bari a yi wannan auren ba, hasali ma yana so ne a kashe mishi Hisham ɗin gaba ɗaya a ranar da za a ɗaura mishi auren ko kuma daren da za a ɗaura mishi aure ko kuma daren ɗaurin auren. Ya ci alwashin sai ya ƙuntata mishi ta hanyar sawa a yi wa amaryar shi fyaɗe a gaban shi, sannan shi ma su aika shi inda ba a dawowa. Bayan sati ɗaya, yau saura kwana 3 ɗaurin auren, a yau aka yi kamu a wani shahararren hotel wanda ya ƙayatar sosai. Ango da amarya sun zuba kyau sosai. Ran Juma'a za su yi walima wanda iya mata ne kawai za su yi, sai Asabar da za su gudanar da dinner bayan ɗaurin aure. Da misalin ƙarfe 8 tafe suke a motar da aka tanadar ma amarya da ango. Wani abokin Hisham ne mai suna Yazid yake jan motar, yayin da sauran abokan angwaye da ƙawayen amare tuni suka tsufa a gida. Sai ‘yan waɗanda ba za a rasa ba na kusa da su, saboda sun tsaya ne sai da suka ga tafiyar kowa sannan. Motar da ke ɗauke da Zee da angonta Abdul ne a gaba, sai motar wasu daga cikin abokan Hisham ɗin, sannan ta su Hisham ita ce a ƙarshe. Tafiya suke a hankali yayin da gaba ɗaya Hisham yake jin kansa a wani kasalance wanda ba komai ne ya canza mishi yanayi ba, kamar wani irin sihirtaccen ƙamshin turaren da yake fitowa daga jikin amaryar tashi. Yana shiga kowane saƙo da lungu na jikin shi, yana aika mishi da zazzafan saƙo. Lokaci ɗaya Laura ta rikice, abin da bai taɓa faruwa da ita ba. Mutsu-mutsu ta fara za ta ƙwace, ba su ankara ba sai ji suka yi Yazid ya taka wani wawan birki wanda ya sa suka jiyo a firgice suna salati. A tunaninsu ma wani suka buge, amma abin mamaki sai gani suka yi mutane sun zagaye su, kowannensu sanye da fuskar roba, yayin da hannayensu ke riƙe da muggan makamai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Laura da Yazid suke faɗa cike da firgici kafin Laura ta fashe da wani irin kuka. Yazid kuwa mukut haka ya haɗiye ɗan sauran yawun da ya rage mishi. Babban tashin hankalin shi shine gaba ɗaya motocin da suke tare sun yi masu nisa sanadiyyar gudun da suke yi bare su san halin da ake ciki. Shi kuwa Hisham shanyayyun idanun shi da suka ƙara shigewa ciki saboda fitina ya zuba musu.
Yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Cikin wani irin sauti mara daɗi ɗaya daga cikin mutanen ya buga musu tsawa akan maza su fito waje. Kamun ma ya rufe bakin shi, Yazid da Laura sun fito jikinsu na mazari. Cikin mugun tsoron abin da zai je ya zo, wata tsawar suka sake daka ma Hisham akan maza ya fito waje. A hankali ya buɗe ƙofar mota ya fito, shi ma yana yi musu kallon ido cikin ido. Irin kallon nan na kar ta san kar. Babban cikinsu ne ya ƙaraso kusa da Hisham ya ce, "Welcome jami'in ɗan sanda, jami'i mai gaskiya ha. Yau dai ƙaryarka ta ƙare, dama can ƙyale ka aka yi kana tsula tsiyarka saboda baka samu daidai da kai ba ne. Yanzun kuwa ka taɓo zaki a lokacin da yake tsakiyar farauta abin da zai ci. Ango, ango, gaskiya na tausaya ma Malam Hisham." Gaba ɗayansu mutanen suka kwashe da dariya wanda suke su shida ne dama, sai dai kallo ɗaya za ka yi musu ka san cewa su ɗin majiya ƙarfi ne, sannan sam babu alamar imani ko tausayi a tare da su. Ganin yadda suke babbaka dariya mai cike da izgilanci da rashin imani ya sa Laura ta ƙara fashewa da kuka tana roƙon su akan don Allah su yi haƙuri, kar su cutar da su. Ƙarasowa babban nasu ya kusa da ita yana ƙare mata kallo ya ce, "Wow! A gaskiya Malam Hisham ka iya zaɓe irin wannan zuƙeƙiyar yarinya haka, kai gaskiya za mu more da wato irin wannan ai ko oga bai ce mu yi mata ba to ya zama dole mu kwashi gara, bare kuma ya ce mu yi." Jin wannan magana ya sa ‘'yan hanjin Laura ta hautsinawa, nan take numfashinta ya fara sama-sama tsabar ruɗanin da ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.